Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 39. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe mai suna Duniyar Hausa Novels. A wani sadaddan wajen shan askirim Khalil ya fakin yana kallon Hidaya da idan ta ke saman titi ko kiftawa ba ta yi. Ya ce, "Kina shan askirim?" Sai sannan ta juya ta kalle shi, ta kalli gun sayar da askirim ɗin, ta ce masa "Mm." Ya ce, "To mu je ki zaɓi flavor da kike so." A hankali ta ce, "A ni ba zan fita ba." Ya ce, "Me yasa?" Ta langabar da kanta ta ce, "Ba komai, kawai ba na son fita." Ya ce, "Okay, bari ni na fita." Bata ce komai ba ya ɗau facing cap ɗinsa ya kafa kan shi, ba ka ganin komai sai dogon hancinsa da ƙaramin bakinsa. Ya buɗe motar ya sauka ya kulle, ta bi shi da kallo har ya shiga babban ice cream parlour ɗin. Bayan wasu mintuna ya dawo riƙe da leda mai ɗauke da package ɗin ice cream har uku, ya buɗe motar ya shiga sannan ya kulle ya mika mata ledar. Amsa ta yi ta da motar suka bar wajen. Ya kalle ta ganin ta ajiye leda a gefen ta ya ce, "To ki sha." Ta ce, "Ni kaɗai?" Ya ce, "E." Ta ce, "Ai ba zan iya shan duka ba." Ya ce, "To sha wanda za ki sha." Ba musu ta buɗe ledar ta ɗau vanilla flavor ta buɗe ta fara sha. A natse yake driving ɗin gaba ɗaya yana zagaye Abuja sai bin manyan wajajen take da kallo. Ba za ka ce tana farin ciki ko kuma akasin haka ba, ita dai ga ta nan. Suna isa wani joint na shawarma ya ce, "Kina son shawarma?" Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "To tsire fa?" Ta girgiza masa kai nan ma. Bai kuma ce mata komai ba ya ci gaba da driving a hankali, kallon agogon da ke nuna ƙarfe 9 saura minti 15 ya ce, "Kin tabbata ba ki son komai?" Ta gyaɗa mishi kai. Tafiyar kusan minti 15 suka ƙara, ganin inda suka nufa ta kalle shi da sauri ta ce, "Ina za ka ne?" Ya ce, "Gida. Kin ga lokaci ya ƙure, kar a neme ki. Na san yanzu za yayan nan naku ya wuce ko?" Shiru ta bata ce komai ba ya ci gaba da driving. Girgiza kai ta a hankali ta ce, "Ni ba zan je gidan ba." Da mamaki ya juya ya kalle ta ya ce, "Ba za ki je gidan ba kuma?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya ce, "Wai?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai kawai ba zan je ba." Ya ce, "Kina da wani wajen ne a Abuja inda za ki je?" Ta kalle shi ta yi shiru sai kuma ta ce, "Ban san kowa ba." Bai kuma ce mata komai ba ya ci gaba da tuƙin. Kuka sosai da ta fashe masa ganin sun kusa layin. Hakan ya bashi mamaki sosai, ya samu gefe ya tsaya ya ce, "Lafiyar ki ko Hidaya?" Cikin kuka ta ce, "Please kar ka mayar da ni dan Allah." Kasa ce mata komai yana kallon ta can ya ce, "Me suka miki da ba za ki je gidan ba?" Tana share hawayen da ke zuba idanta ta ce, "Ni dai bana so, dan Allah kar ka mayar da ni." Gaba ɗaya rasa me zai ce sai dan kallon ta yake. Ganin yadda take kuka ya ce, "Ki min magana mana Hidaya, sun miki wani abu a gidan ne?" Ta haɗe kanta da gwiwa ta ce, "Ni ba su min komai ba, ba na son je kawai." Ya jingina da seat ɗin shi ya ce, "To ina zan kai ki yanzu?" Cikin rawar murya ta ce, "Ka tafi da ni kawai." Ya ce, "In tafi da ke ina?" A hankali ta ce, "Inda za ka je." Jin shirin ya yi yawa ya sa ya ɗago tana goge hawayen idanta. Kallonta ta ga yake ya kama wani ta hankali ya ce, "No Hidaya, ba za mu koma gida. No Hidaya, ba za kina so mu koma gida za su yi ta neman ki." Ta fuske hannunta tana masa wani kallo ta ce, "Ni ba zan je ba na ce maka, kuma ka ajiye ni a nan kawai in yi wucewa ta." Da mamaki ya ce, "Ki tafi na?" Ƙoƙarin buɗe motar ta fara yi, "Ni ka buɗe min." Ya jawo ta ya ce, "Bari Hidaya. Wani ya same ki ne? Ina kike son ki kai da daddaren nan? Kin ce min baki san kowa ba a garin nan banda gidanku wanda kuka zo. To ina kike so in kai ki kuma?" Kuka kawai take masa za ta ƙwace hannunta ya jawo ta kusa da shi ya ce, "Ki gaya min me aka miki a can gida." Tura shi ta yi ta ce, "Ba komai, kawai ni dai ka buɗe min sauka." Khalil ya kasa daina kallonta. Ganin ya ki buɗe mata ƙofar ta dai kai da gwiwa har ƙarfe 10 saura. Farida ita kuma a can da yayarta suna zaune a falo sun yi jigum.
Farida ta san ƙiris ya rage a yarta ta kira mami don ta cika daga zaunen da take. Farida ta da wayar ta duk jikinta ya sanyi ba kaɗan ba. Buɗe ido ta yi tunawa da ta yi ai ta ba Hidaya wayar ta suna tahowa a mota ɗazu, ta yi ma Khalil ɗin message. Shiga message ta yi da sauri tana dubawa ta ga babu message ɗin sabon namba, alamar Hidaya ta goge text ɗin gaba ɗaya. Lambar Shirin ta duba, duk da ba ta yi saving ba, amma ita ma ta so ta addace shi tunda ba shi da wahala. Ta dialing number har ya kasi bai ɗauka ba. Ta sake kiransa, nan ma bai ɗauka ba, sai gashi ya kira. Ɗagawa ta yi ta kai kunne. Da farko ta rasa abin da za ta ce mai, sai kuma ta yi masa sallama. Ya amsa. Shiru ta yi cewa ce miƙewa ta yi ta miƙa Maman Fadil wayar ta ce, "Dan Allah ta ki yi masa magana, ni ban san me zan ce ba." Maman Fadil ta jefa mata wani kallo ta ce, "Waye?" Farida ta ce, "Ya Shirim." Amsar wayar ta yi ta kai kunne haɗe da yi masa sallama. Babu ɓata lokaci ta yi masa bayanin komai cikin 'yan mintuna. Shirin da ta ji ya sa ta ce, "Hello." Shirim ya ce, "Ina ji." Sannan yanzu bata da. Maman Fadil ta ce, "Wallahi kuma ni tunda nake ban taba ganin haka ba ma, har nawa take da za ta yi wannan aika-aikan? Ina tafi isa suka tafi? Ni gashi ko abinci na kasa ci har yanzu, ta ina zan fara yi wa mami bayani? Me ma zan ce mata?" Shirin gaba da ya rasa abin da zai ce don ba su kai shi mamaki ba ma. Can ya ce, "Ba Farida waya." Miƙa Farida wayar ta yi, Farida ta amsa ta kai kunne. Ya ce, "Duk wannan abin dama akwai waya a hannunta." Farida ta koma ta zauna ta rasa abin cewa. Ya ce, "Baki jina ne?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." A fusace Maman Fadil ta ce, "Munafuka, kika ce baki sani ba? Wallahi tana sane, ita ma munafukar ce ai, kuma ke ma ta ja miki matsala tunda kike ɓoye abin da take yi." Shirim ya ce, "Waye shi mutumin?" Farida ta ce, "Ni fa ba gaya min komai take ba." Katsewar Shirim ya miƙe da kwancen da yake ya ɗau makullin motarsa ya fita. Khalil babu irin lallabai da bai yi ba ya mayar da ita gida, amma ke mimi ta ƙi. Har sannan suna tsaye gefen hanya a motarsa sai kallonta kawai yake yi. Ji ya yi ta ce, "To na ji, zan tafi gida, amma ka sauke ni in ƙarasa da ƙafa, kar ka kai ni street ɗin." Ya ce, "Amma kin ga dare yayi kuma akwai karnuka a ko'ina." Ta ce, "Ni kuma na anan za ka ajiye ni?" Ya ce, "In ajiye kiki tafi wani waje kenan?" Ta kalle shi ta ce, "Idan ba zan koma gidan ba." Ya fi minti 3 yana kallon ta kafin ya tada motar ya fara tafiya ya ɗau hanyar gidansa. Sai ya tuna abin da Zayyad ya ce masa ɗazu can kuma kawai sai ya nufi gidan nasa. A cikin motar sai ya ciro makullin gate ɗin gidan ya sauka ya buɗe gate ɗin. Hidaya sai bin unguwar take shiru da kallo har ya kawo cikin motar ya da cikin motar ya shiga. Parking lot ya tsayar da motar ya kashe, ya sauka ya koma gate ɗin ya kulle da makulli, sannan ya koma gun motar yana kallon ta ya ce, "Yanzu kin ji daɗi?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Sauko." Buɗe motar ta yi ta fito tana bin gidan da kallo ta ce, "Gidan su waye?" Ya shiru yana kallon ta, ganin yadda take kallon sa a hankali ya ce, "Gidanmu ne." Ta ce, "Mom ɗinka da yan uwanka suna ciki?" Ya ce, "No." Ta ce, "Saboda me? Suna ina?" Kulle motar ya bai ce mata komai ba ya nufi entrance ɗin katon gidan. Ta bi bayan sa ta ce, "Baka ce min komai ba." Ya ce, "Duk ba sa nan." Ta ce, "Ina suka je?" Ya ce, "Gobe za su dawo, sun yi tafiya." Ta ce, "To ni da kai kawai za mu kwana a gidan?" Bai ce mata komai ba ya sa makulli ya buɗe ƙofar falon ya ce, ta ce, "Eh." Sai da ya buɗe ƙofar sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, "A'a, da mutane." Daga haka ya shiga falon yana haska fitila da wayarsa ta bi bayan shi. A hankali ta ce, "Ni tsoro nake ji, babu wuta?" Ya ce, "Zan kunna yanzu." Ajiyewar sai da ya haska wasu area na falon sannan ya fita. Ta bi shi da kallo. Ba da lokaci ba haske ya gauraye ko'ina na katon falon. Ta dinga bin falon da kallo don ya yi mata kyau sosai kamar ba a Najeriya ba. Falon da tsaf yake don bai yi kama da wanda ba a amfani da shi ba. Khalil shigo falon ya kulle ƙofa sannan ya dawo ya zauna yana kallon ta ya ce, "Yanzu ki gaya min Hidaya, me aka miki a can gidan?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni ba a mun komai ba, komai kawai dai bana son komawa ne." Ya ce, "No, dole akwai dalili, haka kawai ba za ki ce ba za ki koma ba." Ta shiru tana kallon sa. Miƙewa ya nufi fridge ɗin da ke dining area ya buɗe ya ɗau drink ɗan gwangwani mai sanyi sannan ya dawo ya ce, "Gaskiya na gaji, bacci nake ji, mu je nuna miki da za ki kwanta." Shiru ta yi tana kallon shi.
Stairs ya nufa, ta miƙe ta bi bayansa, ya buɗe mata wani ɗaki yana kallon ta ya ce, "Shiga." Bata shi komai ba ta shiga ɗakin ya kulle ƙofar, sannan ya koma downstairs. Rai ce ita kuma maman Fadil ta ce, "Ba za ki buɗe ba? Ana miki magana, munafuka kawai. Banda kuka munafunci, me wannan kike yi? Ba za ki ba shi amsan tambayar da yake miki ba?" Farida take cewa komai, ta goge hawayen idanta da yake tsaya. Maman Fadil ta kalli Shirin ta ce, "Dan Allah, da ta ganta da waya, waye na farko da ya kamata ta fara sanarwa idan ma ba za ta iya faɗa mami ba? Ai ganin tana ganin dai mami ba ta ɗaukan haka da sauƙi, ai sai ta gaya wa yayar Junaid. To wallahi babu ruwana, duba ƙarfe 11 saura, babu yarinya, babu labarinta. Me zan ce wa mami? Daga zuwa gidana yarinya ta bi saurayi da daddare." Sai ita ma ta fara kuka. Shirin da yana tsaye falon gaba ɗaya kamar sojan dai. Farida ta saci kallonsa don tunda take bata taɓa ganin fushinsa irin wannan lokacin ba. Gaba ɗaya idanuwansa sun sauya daga yadda ta san su. Maman Fadil na share hawayen da ke kwarara idan ta tace, "Ni kawai dan ka ce kada a tada ma mami hankali a daren nan ne. Wallahi da na kira na sanar mata yayi Shirin, amma duk da haka bari in kira yaya yanzu ya san abin da yake faruwa. Na san yanzu bai yi bacci ba." Tana barin falon Shirin ya juya yana kallon Farida ya ce, "Tun yaushe take da wayar a hannunta?" Ta shiru bata ce komai ba. Tsawar da ya mata ne sa ta miƙe hankali ta ce, "Ni bata ce min ya ba ta waya ba, kawai dai ɓoyewa take yi har na gani." Zaunawa ya saman kujera ya sauke boyayyen ajiyar zuciya, ya dafe goshinsa da ya ji yana masa nauyi. Sake miƙewa yana kallon agogon da ke manna a falon. Khalil ya gama duk abin da zai yi, ya kashe wutar falon, ya kwanta saman tirisita wajejen ƙarfe 12:30, sai a sannan ya cire wayarsa a flight mode. Bayan 'yan mintuna sai ga text ɗin Zayyad ya shigo masa har uku. Ya buɗe ya miƙe zaune yana duba message da lokaci da ya miƙe ya nufi ƙofar falon, ya buɗe ya fita da sauri. Kashe wutar gidan ya yi gaba ɗaya, sannan ya dawo falo ya ɗau wayarsa. Yana kunna fitila ya wuce sama a hankali ya buɗe ɗakin da ke kallon wanda ya da yake ciki, ya shiga ya rufe. Kusa da ƙofar bathroom ya sai duka ya ɗaga kafar ya ɗaga footmat ɗin da ke ƙasa, ya ɗaga tiles ɗin da aka ɗaura kawai a wajen. Sai dai idan mutum bai lura ba, ba zai gane ɗaura tiles ɗin kawai aka yi ba, za a iya ɗagawa. Wani ƙaramin underground ya haska a wajen. Bayan ya buɗe wani akwati ya ciro bindiga guda ɗaya cikin bindigogi biyar da ke nan, sannan ya ɗora bullet ɗinsu da ke wajen suma, ya mayar da tiles ɗin yanda yake, ya ɗaura footmat ɗin, ya miƙe ya saka bindigar a aljihunsa ya fita ɗakin, ya kulle ƙofar a hankali. Har zai sauka sai kuma ya kalli ƙofar ɗakin da ya ke ciki, ya da ya buɗe ƙofar shi ma a hankali yana kallon cikin ɗakin. Da taimakon wayar flashing ɗin wayarsa. Kwanciyar ganta ta dukunkune waje ɗaya tana barci, ya karasa cikin ɗakin ya buɗe press da ke ciki ya fito da babban blanket mai laushi ya lulluɓa mata. Still ya yi, sai kuma ya kashe flash ɗin da wurin ganin ta gyara kwanciyarta. Sai da ya tabbatar ta ci gaba da baccin sannan ya tafi gun curtains ɗin zai gyara. Ya hango mota biyu sun tsaya daidai gate ɗin gidan, don ta window ɗin ana iya ganin wasu ɓangare daga surrounding ɗin street ɗin. Kallon motar yake har bayan kusan minti 10, shi dai bai ga alamar an sako daga ciki ba, wanda idan ma an sako ɗin ma ba sani zai yi ba saboda jikin wall ɗin gidan motar ya tsaya. Nan kuma mutane biyar har sun sauka daga motar zuwa bakin gate ɗin nasa. Ɗaya daga mutane biyar ɗin da suka diro daga motar ya tafi ya durƙusa bakin gate ɗin gidan yana haska fitilar wayarsa ko zai ga tambarin tayar motar da zai yi nuni da mota ta shiga gidan. Miƙewa yana kallon sauran ya ce, "Yes, yana ciki." Ɗayan cikinsu cikin duhun dan yana ciki za a ga ya ci ɗayan ya ce cikin duhu da yana ciki da za a ga wuta cikin gidan, amma fa ba wuta, da akwai kuma kaga da wuta a unguwar. Bindiga wanda ke kallonsa ya ɗaura masa a fuskarsa ya ce, "Ka raina wato kwakwalwar Brenier ko? Tunda har baya gidansa na Asokoro, baya can gida, To yana gidan nan saboda ba shi da wani business da mata, ballantana a ce yana hotel, baya ma kwanan hotel. So yanzu kawai mu nemi yadda za mu shiga gidan nan hukunta shi. Mutumin ya ce talent ɗinsa na yadda yake shiga gidan mutane a operation za mu yi amfani da shi yanzu. Tuni Khalil ya fita ɗakin da Hidaya take, ya sako downstairs, ya fito compound ta jikin bango ya dinga bi har ya iso gate, ya manne da bangon pillar ɗin gate ɗin nan kuma duk ya ɗau muryoyinsu. A karo na farko Maska ya ce, ya kafa mu damu kanmu ta neman hanya, ina da spare key da na sata daga wajen Zayyad. Khalil ya taune haƙoransa, bai ƙara sakan ɗaya a wajen ba, ya koma cikin gidan da sauri. A karo na farko a rayuwarsa ya ji gaba ɗaya ya damu, ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, baya son abin da zai tsorata Hidaya ko kaɗan. Ya san kuma dole za su shigo gidan, ya san tun da mukulli na gun Maska za su shigo. Dama shi kaɗai ne zai sama ma kansa wajen da zai fita a 'yan mintuna, amma ba tare da Hidaya ba. Yana shiga falon ya ji suna buɗe gate ɗin, ya sa mukulli ƙofar falon gaba ɗaya, ya bar mukullin a jikin ƙofar, duk da ya san cewa ba wani amfani zai yi ba saboda sun san wani su dabaru kala-kala, domin su ma ƙwararru ne a wajen hakan. Sama ya haura ya tsaya nan corridor hankali yana jiran su. Yana jin suka buɗe ƙofar falon bayan wasu mintuna haka kawai a sannan ya dinga jin faɗuwar gaba. Fata cikin kyafta idanu sai ga wuta ya haska ko'ina, wato sun kunna wutar gidan, ya san kuma aikin Maska ne. Fago na nuna ma Oga Arne takalman Hidaya da ke falon. Ya ce, kaga wannan ita ce silar matsalarmu, mace ce ta shigo rayuwarsa, shine take yaudararsa, yake misbehaving, ya raina ku gaba ɗaya. Arne ya riƙe haɓarsa yana gyaɗa kai cikin yarda, yana kallon takalmin da mugun mamaki. A hankali ya ce, na gani, mace ta shiga rayuwarsa farar ta ɗaya, abinka da ba sabon ba. Fago ya ce, gaskiya kuwa ai ya sa rayuwarsa a cikin hatsari saboda matsiyaciyar mace da zan harbe yanzu nan. Arni ya yi wani dariyar basawa lokaci ɗaya kuma ya daina dariya, ya ce, to wallahi wallahi a gabansa za a aika ta lahira, sannan sai ya san ya yi fatali da umarnin manyan yau. Shi ya mance a yanda muka ɗauke shi kenan. Ni na fi mahaifinsa domin ni ne boss, ni ne uwarsa, ni ne ubansa yanzu haka a duniya. Khalil da ke jin duk abin da suke cewa ya manne da bango, hannunsa riƙe da bindigarsa, ya saita daidai gwiwar Fago. Cikin 'yan sakanni ya saki bullet ɗin bayan ya tabbatar da ya samu kafar, ya buɗe ɗakin da Hidaya take ciki, ya shige da sauri ya samu kulli. Wani ihun azaba Fago ya yi ya zube ƙasa, jini na malala daga gwiwarsa ta dama. Kowannensu har anan suka samu bango suka manne suna zazzare ido. A firgice Hidaya ta miƙe zaune saman gado tana kallon Khalil. Ya ɓoye bindigar hannunsa a bayansa ya sakar mata murmushi da iyakarsa lips. Ƙoƙarin sauka ta fara yi daga saman gadon tana jin tsoro, ta ce, me ya yi wani ƙara? Me ya haka? Kamar bindiga. Ya nufe ta yana ƙoƙarin ya kwantar mata da hankali ya ce, kawai dai wata ƙarar ce, maybe mun yi baƙi ne kuma 'yan fashi ne, maybe kuma kidnappers ce. Ta wani zaro ido ta fasa wani shegen ihu ta miƙe tsaye, rikicewa ya ganin yadda ta tsorata. Ya isa gabanta ba tare da ya damu da bindigar da ta gani a hannunsa ba ya ce, no Hidaya, zan kare ki daga dukkan rayuwata, babu abin da zai faru da ke, na miki alkawari. Ta wani zaro gaba ɗaya idanuwanta ganin bindigar hannunsa ta ƙara saka wani ƙara mai ƙarfi, jawo ta ya jikinsa ya ce, ni zan kare mu, don haka kar ki damu. Ina nufin ba cutar da mu zan ba Hidaya. Ta kankame shi ta ce, wa ni tsoro nake ji, please ka fitar da ni daga gidan nan. Dan Allah ka tafi da ni daga nan, tsoro nake ji. Jikin windo ya nufa yana riƙe da ita sosai. Ya buɗe windo ɗin ɗakin ya saita bindigarsa ya samu sama ya saki bullet uku. Wanda ƙarar sai da ya cika a unguwar gaba ɗaya. Hidaya ba ta taɓa tsorata irin na wannan daren ba tun da aka haife ta. Tana son ƙwace kanta kuma amma ya ƙi sake ta, ya ƙara harba bindigar. Sai daidai nan Maska ya buɗe ƙofar ɗakin, sun kai su shida.
Kowannensu na nuna masa bindiga kamar yadda shi ma yake nuna ma Arne. Duk inda Hidaya ta so juyawa ta ga waɗanda suka shigo, Khalil bai bata wannan damar ba. Bai bata wannan damar ba saboda yadda ya rungume ta. Arne ya dinga kallon ta yana nuna mata bindigar hannunsa, shi kuma Khalil yana pointing ɗinsa da bindigar. Arne ya ce, "Ka sauke bindigar ka ko in harbe ta har lahira." Girgiza kai Khalil ya ce, "Ni ma abin da zai faru da kai kenan." Arne wani shegen ƙara ya ce, "Genius, dama saboda mace kai disappointing ɗinmu, ka janyo mana rasa Salim, ka janyo mana asara da yawa, duk saboda 'yar ƙwailar nan. Wato a cikin kankanin lokaci ka gurɓata rayuwarka, ka fara harka da mata a fakar duniyar nan, dama kana da sama da ni ne?" Cikin tsawa ya kare maganar yana wuce, sai kuma ya nufe shi yana nuna mai bindigar. Yana nuna Hidaya bindigar. Khalil ma na nuna shi da bindigar shi, fuskarsa ɗaura. Lokaci ɗaya suka ji jiniya ta cika unguwar. Arne ya juya da sauri yana kallon yaransa yana zaro ido, Maskiya sake zaro ido shi ma ya ce, "'Yan sanda." Cikin ɗaga murya Arne ya ce, "Ku shirya mu koma motocinmu. Ku taimaki Fago ya fito immediately, yanzu yanzu nan." Duk suka juya suka fice daga ɗakin da sauri. Arne na koma da baya bai fasa nuna Hidaya da bindigar ba, yana kallon Khalil cikin kaushin murya ta mugunta ya ce, "Wallahi wallahi idan baka dawo hanya ba, ni ne ajalinka Khalil, ni ne ajalin wannan yarinyar, ni ne ajalin ku ku bi billah, sai na yi maka kisan wulakanci, ita kuma harbe ta cikin ruwan sanyi. Ka san wane ne ni Khalil? Ka san wane ne Manga? Ka san wane ne Barau? Ka san wane ne Bala? Ka manta kai genius ne. Idan aka haɗa mu mu huɗu mun fi genius. Sai mun tabbata ka yi mutuwar wulakanci sannan mu kai ka ga kushewarka. Yanzu muka fara harka da kai, baka isa ka ƙara bijire mana lokaci ɗaya ka janyo mana matsala ba, kai ɗin namu ne." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin cikin sauri, har sannan jiniyar 'yan sanda na tashi a unguwar da ƙarfi. Khalil ya sauke wani ajiyar zuciya karo na farko, ya kalli Hidaya da take riƙe shi da jikinsa, don ya san gaba ɗaya ta gama sumewa da ta ji muryoyinsu. Kwantar da ita saman gado yana kallon kyakkyawar fuskar ta, cikin sanyin murya ya ce, "Hidaya." Sa'ar ne da tawagarsa na isa titi suka jiyo jiniyar 'yan sanda da nisa, alamar a lokacin ma 'yan sandan ke tahowa. Sun yi mamakin wannan jiniya yadda take tashi a unguwar haka ba tare da sun damu ba. A mugun guje suka yi wucewarsu da motocinsu kafin bayyanar motar 'yan sanda. Ya miƙe tsaye ya abjiye bindigarsa a ƙarƙashin filo, sannan ya sauka downstairs. Knocking Khalil ya ji ana yi da murya. Corridor ɗin ɗakunan ya haɗu da matasa kamar guda biyu sai dattijai guda biyu. Ɗaya dattijan ya ce, "Ina fatan dai kana lafiya." Khalil ya ƙirƙiro murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Ɗaya matashin ya ce, "Babu abin da suka yi ko? Don na ga gaba ɗaya jini a downstairs." Khalil ya ce, "Ni na caki ɗaya daga cikinsu da wuka har suka gudu saboda ƙarar jiniyar wuƙar yana jiki. Sabon ƙarar jiniya wuƙar yana jikinsa shine suka gudu." A tare suka haɗa baki suka yi hamdala. Dattijon ya ce, "To matar ta kafa?" Khalil da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Ta dai tsorata dai kawai, ina tunanin ta suma." Ɗaya daga matashin ne ya ce, "Zan iya haɗuwa da ita duba ta?" Dattijon ya ce, "Eh, likita ne shi. Ya duba ta ko kuma a wuce asibiti kawai." Koma ɗakin Khalil ya isa kusa da Hidaya, ya durƙusa ya ɗau ɗan kwalinta da ya faɗi a ƙasa ya rufe mata gashinta da shi, sannan ya gyara mata siket ɗinta ya koma gunsu ya ce ma likitan zai iya shiga. Maƙotansu ne su duka gaba ɗaya, iyakarsa da su haɗuwa a masallacin unguwar ya yi musu gaisuwar mutunci ya yi wucewarsa idan yana Abuja kenan. A wata yakan yi sati 3 a Abuja, zamansa a Kaduna lokaci-lokaci ne. Jiniyar da ya dinga tashi a unguwar kuma ɗaya daga matashin ne wanda ya kasance soja ne ya kunna.
Kuma ya yi kiran ofis a turo masu 'yan sanda tun farkon harbin da Khalil ya yi sau uku. Maƙotan nasa na nan har 'yan sandan suka iso, suka ɗan yi binciken su suka wuce. Sai kusan ƙarfe 2 da 'yan mintuna duk makota suka bar gidan Khalil. Bayan likitan ya tabbatar Hidaya tana lafiya kuma bacci take, har kusan asuba Khalil na zaune gefen Hidaya. Bayan ya gyara falon duk ya share jinin da ya staining, ya jinginar da kansa da gado yana kallon saman ɗakin. Juyawa ya ga ta yi, ya ɗau sauke idonsa kanta da sauri yana kallonta. A hankali ta buɗe idonta suka yi ido huɗu da shi. Mikewa ta zaune tana kallon shi, sai kuma ta bi ɗakin da kallo. Ya kama hannunta kafin ya ce komai ta fashe masa da kuka, tsoro ƙarara a fuskarta, tana koma baya. Ya kasa da murya ya ce, "Lafiya Hidaya?" "'Yan sanda sun zo sun tafi. Sun zo sun tafi da su." Ta fashe da kuka sosai za ta sauka saman gadon, ya riko duka hannunta biyu ya ce, "Na ce miki 'yan sanda sun tafi da su, ki daina kuka." Cikin rawar murya ta ce, "Har yanzu tsoro nake ji, me yasa suke nan?" Ya kasa da murya ya ce, "Fashi suka zo." Ta dinga bin ɗakin da kallo tana hawaye. Ya ce, "Ki daina kuka please." Ta ce, "Kaina na min ciwo." Da damuwa yake kallon ta, can ya miƙe don Dr. Faruk ya ɗauko ta gunguna ɗazu daga gidansa ya kawo kafin su tafi. Khalil ya ce, "Ina zuwa." Sauka ta yi da sauri da kan gadon ta tsaya kusa da shi ta ce, "No, kar ka bar ni." Kama hannunta ya yi suka fita ɗakin zuwa downstairs, ta makalkale masa don duka tsorace take. Kicin ya shiga tare da ita, ya ɗau bottle water fridge ya zuba a kettle ya kunna, ya lumshe ido jin yadda take bashi numfashi, space ɗin numfashi domin tana kusa da shi. Bai bari ruwan ya tafasa ba ya ɗaure mug ya zuba kayan shayi a ciki, sannan ya zuba ruwan ya ɗau spoon ya juya. Kashe wutar kicin ɗin ya yi suka fita, yana riƙe da kwaf ɗin shayin tana makale da shi suka koma sama. Yana kallonta tana shan shayin, bai san sarkin shan shayi ba ce har ta shanye tas. Ya ce, "Kina buƙatar wani?" Girgiza masa kai ta yi, ya bata ruwan gora da paracetamol ta amsa ta sha. Bayan 'yan mintuna ta kwanta saman gado ta shiru tana ƙara tunanin abin da ya faru. Har yanzu kanta a ɗaure yake. Kallon agogon da ke nuna ƙarfe 3 da 'yan mintuna ya sai a sannan ya fara bacci. Ya lumshe idanuwansa ya buɗe. Ya tambaye ta, "Kina buƙatar wani abu?" Girgiza kai ta tana kallon shi, ya ce, "Zan tafi in kwanta." Da sauri ta miƙe zaune ta ce, "A ina?" Ya ce, "Ɗaki na." Kuka ta sakar masa ta ce, "No, kar ka bar ni ni kaɗai please, wallahi tsoro nake ji." Shiru yana kallon ta, can ya miƙe ya buɗe press ya ciro wani bargon ya shimfiɗa a ƙasa, ya ɗau filo ya ajiye, sannan ya kashe wutar ɗakin ya kwanta ƙasan bargon ya ce, "Good night." Ƙarshen gadon ta dawo ta inda yake kwance yanda za ta dinga ganin shi, yana daga ƙasa tana daga sama. Ta lamo gabanta na faɗuwa. Ba da lokaci ba bacci ya ɗauke ta, shi kuma duk baccin da yake ji sai ya samu kansa da kasa yi. A idonsa aka yi kiran sallar asuba, 5 da 'yan mintuna ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya alwala ya fito ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali cikin kulawa kar ya tashe ta, sannan ya fita. Bayan ya dawo masallaci a falo ya kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Cikin baccin ya ji ana tashinsa, ya buɗe idanuwansa a hankali ya ganta durƙushe kusa da shi tana kallon shi. Murya can ƙasa ta ce, "Babu hijabin da zan yi sallah." Ya kuma limshe idonsa sannan ya buɗe na miƙe zaune. Ita dai kallonsa kawai take da idanuwanta da suka kumbura. Tashi ya yi ya wuce sama, ta miƙe ta bi bayansa ya shiga wani ɗaki, sai gashi ya fito da hijabi a linke ya miƙa mata. Ta ce, "Nawaye?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ki sallah da." Daga haka ya koma downstairs, ta shiga ɗakin ta ɗauko dardumar ita ma ta dawo ƙasa. Har ya koma bacci ta same shi a falon, ta jima zaune sama darduma bayan ta idar da sallah don har gari ya fara haske. Daga ƙarshe ta kwanta saman dardumar, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 8 saura mintuna mami ta shigo ita kuma garin Abuja tun 4 da wani abu na asuba haƙurin maman Fadil ya ƙare, ta kira ta don ta yi ta kiran Junaid, wayarsa baya shiga a daren. Nan dai ta sanar ma mami halin da ake ciki cikin hawaye. Daren ranar daga ita har Farida babu wanda ya rintsa.
Bana son komawa ta kan Shirin domin shi ma ba zai bacci ba, ya kuma fi su shiga tashin hankali tunda maman Falil ta sanar ma mami abin da ke faruwa. Sallar asuba ma sai da mami ta yi da gaske tukunna ta iya yi. Gaba ɗaya ta kasa yarda lokaci ɗaya kamar yadda ta ji wannan labarin nan. Gaba ɗaya lokaci ɗaya ta shiga rashin lafiya. Ba training ɗin da tema Hidaya ba kenan, ba za ta taɓa tafiya tare da saurayi ba kamar yadda aka sanar mata. Mami gaba ɗaya kanta ya ɗaure, wanda bata san lokacin da hawaye ya hauyi mata zarya ba. Gashi Junaid baya gidan, sai dai bata yi yunƙurin kiransa ba. Tana idar da sallar asuba sai da ta sha magani ko za ta ɗan ji sauƙin abin da take ji, sannan ta saka hijabin ta har ƙasa ta ɗau hanyar Abuja ba tare da damuwa da me za ta tarar a titi ba, ba kuma tare da ta jira driver ɗinta ba, ba za ta iya zaman jira ba. A motar ma banda addu'o'i babu abin da take yi tun auren maman Fadil, sai ranar mami ta taka gidanta a karo na farko. Daga Farida har yayarta babu wanda ya iya ce ma mami komai sai maman Islam makociyar maman Fadil da ke falon da wata nebo ɗinsu maman Safwan, su ne suka iya gaishe ta taimata sannu da zuwa ganin kamanninsu da suke da Farida. Mami ta amsa cikin sanyi ta nemi kujera ta zauna don ba ta jin za ta iya ci gaba da tsayuwa tana kallon maman Fadil. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.